Shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Sunana Halima Abubakar, Deputy State Woman Leader, kuma ina magana da yawun matan jihar Kano. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci, da Allah ya nuna mana wannan rana mai mahimmanci, mai albarka ga matan jihar Kano. Da zababbun waɗannan ciyamomi, muna mika godiyarmu ta musamman ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna mika godiyarmu ta musamman ga uwanmu, mamanmu da Professor Hafsa Umar Ganduje. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Kuma muna kira ga zababbun waɗannan ciyamomi da mata da matasa, kuma muna kira gare su da su taimaki mata da matasa yayin da suka shiga ofis, su yi empowerment, a ɗauki matasa aiki daban-daban, wuri daban-daban, na tsaro, na soja, na komai, a sa matasa, a sa mata. Muna da mata matasa masu ƙoƙari. Matanmu yanzu, matasanmu suna da sha'awa akan aikin soja, ɗan sanda, immigration, custom. Saboda haka muna kira kuma duk daga local government ake ɗauka. Saboda haka muna kira ga ciyamomin na 44, don Allah don Annabi, da su taimaki mata da matasa. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.